Subhanallah, ban so in shiga cikin rigingimunsu ba, amma zan iya faɗan abu guda wanda ni nake gani. Abin da nake gani kuma shine da shi mai girma Kwankwaso da shi His Excellency Abba sun daɗe tsawon lokaci. Wasu har suna cewa sun kusa kaiwa shekara 40.
40.
To ni tambaya ce tawa. A cikin wannan tsawon lokaci da Abba yake tare da Kwankwaso, ya yi masa SA ne ko PA ko menene? Ya yi masa commissioner har ya zo ya bankara ya yi masa gwamna. To ni tambaya ta a nan shi ne, idan suna tare shekara 40, shin kai Abba mai isa kai ta haƙuri duk wannan shekara 40 ɗin nan?
All this while.
Baka taɓa cewa mai girma Kwankwaso azzalumi ne yana zalunta ka ba sai da ya ɗora ka gwamna. Ka zama gwamna, ya zama na cewar Allah a wannan lokacin kana tunanin kai ne yanzu a kansa. Sannan ka san shi azzalumi ne.
Wannan tambaya ce.
Tambaya ɗaya kenan. Tambaya ta ta biyu. Inda na fara sanin Abba na da matsala shine lokacin da kotu ta bar masa, ta tabbatar da shi akan mulki. Bai ce alhamdulillah ba, sai ya fara gode wa Tinubu. Na saurare shi da kunne na, na gan shi.
Farkon maganar shi.
Farkon maganarsa sai ya miƙa godiyarsa
ga Tinubu.
Ya manta cewa Allah ne a cikin hikimarsa da ƙahariyarsa ya sa aka bar masa. Matasanmu sai sun yarda su daina zama 'yan bangar siyasa. A za mu jam'iyyar matasa, za mu kaza, za mu kaza, amma ka koma gindin ɗan siyasar da yake zaluntar ka, shine zai baka kuɗin mai, shine zai baka kuɗin mota. Subhanallah.
Kaga yana da control a kanka.
Shugabanci in kuka duba ko a matsayinku na musulmi, kai ko kai musulmi ne, ko kai Christian ne, ka gane? Ya kamata ka duba ya rayuwar annabinka yake. Yeah. So point ina shine matasanmu sun raina kansu. Kuma duk ƙasar duniya, Baba Ali, ana auna ta ne darajar ta iya darajar matasanta. Matasa su ne inji na ƙasa.
Na ƙasa.
Matasa, ka duba ko zamanin annabawa. Magoya bayan annabawa. Ɗauki Annabi sallallahu alaihi
alaihi wasallam.
Za ka ga matasa su suka fi yawa.
Su suka fi yawa Magoya bayan shi.
magoya bayansa. Ka gane? Matasa su ne kaman uranium suke. Wato uranium shi kuma makamashi ne ai ko?
Da shi ake gina.
Da shi za ka yi atomic bomb in kana so. Da shi ake lantarki.
Nuclear za ka yi, Lantarki, wuta.
Ka gane? To shi matashi Allah ya bashi wani irin kuzari. Saboda haka shi ne uranium ɗin kowace ƙasa. Amma uranium ɗin na ƙasar mu a arewa, shin ya aka yi amfani da ita? An yi amfani da ita ne an mai da ita atomic bomb ta karkashe kowa? Ko kuwa an mai da ita ne wato wutar lantarki wadda za ta amfani kowa? So a yanzu dai mafi yawan 'ya'yanmu a arewa, saboda abin da aka fara yi shine a janye musu ilimi.
Ilimi. An girma.
Yanzu duk gwamnan da ka sani a arewa, ni ban ga gwamna ɗaya da ba aikin gina gada yake ba.
Ba ilimi. Ni ma ina mamakin wannan aji.
Saboda ita ce ta hanyar sata Ita hanyar sata mafi ƙarfi.
Maimakon a gina mutane, eh. Sai titi, sai gada. Eh, kowa gada. Inda ba a buƙatar gada ma a yi aiki.
Ita ce hanya mafi sauƙi na ka sace kuɗin garinka. Unaccounted for.
Shi sa suka damu da gina gada.
Shi isa kowa gada yake gina a garin da ba ilimi, ba makaranta, ba asibiti, ba titi, ba komai wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ka rantse da Kur'ani izifi 60 za ka kare. Ka gane? So baka ba su ilimi ba, da ka zara ilimi, bambancin mutum da dabba To ka zare, Ka ɗauke ilimi.
Dabba ilimi ne. Babu. Shi sa matasan ba wani da zai zauna ya tunani mai kyau.
Ko ya ga shi ya za yi, kamar yadda kika ce.
To ai ba zai yiwu ba.
Ya ɗau responsibility saboda ba ilimin.
Wanda ma yake da ilimin ya zaɓi. Ni ba arewa ce kaɗai nake jin an ce sana'ata ne, ɗan midiya ne, ina da kwan ƙarya.